Wata sabuwa.
'Yan Kannywood sun haɗa wa tsohuwar jarumar masana'antar da ta yi tashe a shekarun 2000 Halisa Muhammad kuɗin fitar da ita waje domin yi mata aiki. Shugaban ƙungiyar jaruman Kannywood a Kano, Alhassan Aliyu Kwalle, shi ne ya bayyana wa Wata Sabuwa cewa yanzu haka sun haɗa miliyoyin kuɗi bayan samun labarin kamuwar Halisa da ciwon sankaran mama, kuma tana buƙatar a fita da ita ƙasar waje a yi mata magani.
Inda magana aiki ta za a kai ta ƙasar waje, kuma a can za a yi wannan aiki. Sannan kusan kuɗin da ake demanding wa ma'ana ake nema naira miliyan 20. To mu daga ɓangaren mu, banda addu'o'i sai gudunmuwa da yan uwa da abokan arziki na dukkanin masana'antar nan, mai taro, mai kwabo, mai sisi, mai naira ake ta haɗawa. Kawo dai zuwa yau ɗin nan kusan an haɗa kuɗi ya kai naira miliyan 6 da wajen 300,000. Kuma tuni an yi kwamiti ana shirye-shiryen zuwa a miƙa wannan kuɗi, banda kuma wanda suke zuwa kuma direct su je su kai wannan kuɗi. Ana haɗa, an har haɗa su ne a kusan a wani group da muke da shi na WhatsApp wanda ake kiransa Kannywood Bangar. To a nan aka haɗa su irin waɗannan kuɗaɗe. To kin ga wanda kuma ya je ba ta shi da shi, ba za ka iya sa shi a cikin wancan lissafin ba tunda baka sani ba.
Allah ya ba da lafiya.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, babbar kotun musulunci da ke Hausawa filin hoki a birnin Kano ta sanya ranar Talata 7 ga watan nan na Nuwamba da muka shiga a matsayin ranar ci gaba da sauraron shari'ar Sadiya Haruna da ke neman rabuwa da mijinta Abubakar Ibrahim G-Fresh. A zaman ƙarshe da kotun ta yi, lauyan Sayyada Sadiya Haruna, Barista AB Saka, ya roƙi kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar bisa hujjar fashin lauyan G-Fresh da ake ƙara ba tare da wani bayani ba. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halluru ta amince da buƙatar lauyan na Sadiya, inda ta sanya ranar 7 ga wata domin ci gaba da shari'ar. Sadiya Haruna ta maka mijinta G-Fresh a kotu ne, tana neman ya sauwaƙe mata, amma ya roƙi kotun da ta bashi damar yin bikonta, saboda a cewarsa yana tsananin ƙaunarta. To wannan kenan.
Wata sabuwa.
Shi ko na hannun damar Rarara, wato Baban Chinedu, so yake a bashi shugaban kula da makabartu. Yusuf Haruna Baban Chinedu ya kuma yi raddi ga abokinsa Rarara da cewa maganganunsa kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari soki burutsu ne. Mawaƙin kuma mai barkwanci a wata tattaunawa da kafar DLC Hausa ya ce duk da cewa an yi wa Rarara laifi, amma bai kamata mawaƙin siyasa ya kware wa Buhari zani a kasuwa ba kamar yadda ya yi. Da jin haka ne aka tambaye shi ko shi ma yana buƙatar a bashi muƙamin minista, inda ya amsa da cewa.
To Baban Chinedu, shi Rarara ya ce idan da son samu ne ma a bashi minista ko kuma a bashi wato gurbin minista ya kai. Kusan tare kuka duka waɗannan faɗi tashi wa wuraren neman ma shi Bola Tinubu ƙuri'u. Kai kuma wane minista kake nema, wane mukami kake ganin ya kamata a ce da an baka a wannan gwamnati shine an saka ma irin gudunmuwar da ka baiwa gwamnatin Tinubu?
Gwamnatin Tinubu. To a bani shugaban kula da makabartu. Ba shi ne zai mutu koma kana ba duk iya wahala ba dai zan kawo takarda makabarta za a kai magawa kuɗi ba ko idan ce za su yi ce, amma shugaban kula da makabarta ma ne. Na ga dama wannan mukami duk wanda an ɗauko bani wanda na ga zan iya yi zan yi, amma da a bani mukami da ka a bani.
Waɗannan kalamai na Baban Chinedu na zuwa ne bayan taron jaridar da Rarara ya gudanar a makon jiya, inda ya ce gudunmawarsa ga Buhari ta isa a bashi damar miƙa sunayen mutanen da za a naɗa ministoci.
Wata sabuwa.
A wani labarin mai kama da wannan kuma, Rarara ya kalubalanci masu ikirarin biyan shi kuɗin waƙoƙin da ya yi wa Buharin da su nuna duniya shaida.
Cikin hadiman tsohon shugaban ƙasa Bashir Ahmad a shafinsa na sada zumunta ya bayyana cewa waƙoƙin da kai an biya ka. To ka yi waƙa an biya ka, to kuma wane haƙƙi ko kuma ‘yanci kake nema kuma a yanzu kake cewa baka samu komai ba?
Ka san ni na gaya maka har yanzu ban samu wanda zai yi magana. Na ce maka har yanzu ban samu wanda zai yi magana wanda shi ya isa ba. Dan ni wanda ke magana ni wallahi ban san shi ba. Lokacin da muke rigima ba har ban san shi ba. Duk bala'in da muka yi na Buhari lokacin da muna yi wallahi ban san shi ba.
Shi ma mai aikata kuma duk wanda ya magana a kwalo a kira wani dan Buhari, a kira wanda ba Najeriya ya ce lokacin kamfen ɗin Buhari bai san Rarara ya yi ba. Babu, ba za ka samu ba. Amsa ita ce babu. Duk wanda za ka ji ya ce zai ce Rarara ne a gaba. Ba wai na ce dole sai na samu kaza ko na samu kaza, a'a, duk wannan na gama. Cewa ne fa kawai a faɗi gaskiya, Buhari ya kashe ƙasar nan. Ba wai na ce duk wani wanda ainihin ina so wani ne mai aka ce mai ɗan girman yanka, ba irin wayannan mai aka ce na samu ba. Akwai yan abokin babanmu ne, akwai yan abokin mai aka ce ni mai aka ce ni abokin PA ne, ko kuma ni abokin Swana ne, an bani mukami ko na samu kuɗi, banda wa'annan.
Amma Rarara abin da mutane suke
Rarara ya yi raddin ne bayan babban abokinsa Baban Chinedu ya ce hankali ma ba zai ɗauki iƙirarin mawaƙin ba na cewa babu abin da Buharin ya masa. Baban Chinedu ya ƙaryata zargin da abokinsa Rarara ke wa gwamnati mai ci ta Bola Tinubu da neman yin wancakali da kauransa bayan ta ci moriyarsa. Baban Chinedu ya ce maganar Rarara cewa shine silar nasarar Tinubu a zaɓen 2023 da sauran maganganu duk soki burutsu ne.
Kamar waɗanne abubuwa ne Rara ya faɗi da kai Baban Chinedu baka gamsu da su ba?
Fito ka ce mini wai abin da aka yi a wannan gwamnatin na kwana 100 ya fi na shekara 8 na Buhari, ai ba zan yarda da wannan ba. Hankali na ni ba zai ɗauki wannan ba. Hankali ma ba zai ɗauki wannan ba, ni ba zan yarda da wannan ba.
Me yasa kake ganin haka?
Saboda abin da ido na, abin da na sani ne a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, ko kaki ko kaso, akwai abubuwa na alkhairi da ya kawo ma Najeriya wanda ba za ka ce a kwana 100 na wannan gwamnatin ta isa ta kawo shi ba, wallahi ba ta isa ba.
Amma ana
Maganar
da aka daina garkuwa da mutane, aka samu lafawa, gashi kuma faɗi tashin da gwamnatin ta Tinubu take wurin haɓaka tattalin arzikin ƙasa, wanda ake ganin watakila abubuwan da shi Tinubun yake sun barranta da tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Baka ganin maganar Rara ɗin
Rara ɗin tana da
A wannan layin maganar harkar maganin magana kidnapping da maganar tattalin arzikin ƙasa, gaskiya ne Tinubu ya yi bakin ƙoƙarin shi. Amma yanzu ka tuna lokacin Boko Haram da mai girma tsohon shugaban ƙasa ya zo, lokacin Boko Haram a cikin kasuwanni an kasance irin Kano, Kaduna, Abuja, kai wurare da yawa sallar Juma'a ma ba iya yi. Yanzu kafin wannan shugaban ƙasa tafi, sai da ya zama na wannan magana na Boko Haram kashi 80 nashi an samu saukin shi. At least in wani gurin bai iya ba, ai a wani gurin yayi nashi ƙoƙarin. Ni fa ba ina magana cewar a'a, abin da nake nufi ne a ce wai a kwana 100 dai, ba wai ban san ni wani site ba, a ce gaba ɗaya.
Bayan bayanin Baban Chinedun ne Rarara ya bulla a DW Hausa yana sake jaddada cewa yana nan akan bakansa, kuma har yanzu babu wani isasshen mahaluki a jam'iyyar APC da ya karyata shi. Game da masu ganin fargar jaji yayi kan mulkin Buhari kuwa, Rarara ya ce dalilinsa na kin sukar gwamnatin duk da kashe ƙasar da ya ga tana yi shine dan kar a zargi dan ba a bashi kuɗi ba ne yake yi. Rarara dai na shan suka kan zargin gwamnatin Buhari da lalata Najeriya duk da kasancewarsa makusancin gwamnatin Buharin. Wasu na cewa duk da maganar mawaƙin gaskiya ce, ba daga bakinsa ya kamata ta fito ba, domin babu wanda ya kai shi tallata Buhari. Baban Chinedu ya ce hankali ma ba zai ɗauki ikirarin mawaƙin na cewa babu abin da Buharin ya yi masa ba. Haka ma zargin da mawaƙin ya yi cewa gwamnati mai ci ta Bola Tinubu neman yin wancakali da kauransa take yi bayan ta ci moriyarsa. Baban Chinedu ya ce maganar Rarara cewa shine silar nasarar Tinubu a zaɓen 2023 da sauran maganganu duk soki burutsu.
Wata sabuwa.
Wani jerin kamar matasa maza da mata fiye da 100 da hukumar Hisba ta yi a Kano ya tada ƙura a social media. A kamen mai taken Operation Yaƙi da Baɗala da aka fara da ƙarfe 10 na daren ranar Litinin, jami'an Hisba sun cika hannu da matasa waɗanda akasarinsu ɗalibai ne a otal ɗin Sarina da wasu wuraren shaƙatawa. Bisa hujjar cewa yawancin ɗaliban da aka samu sun zo jihar karatu ne, wasu ke ganin gara da Hisbar ta yi hakan domin ya zamo izina ga baƙin da ke neman ɓata wa jihar suna. Wasu kuma na ganin shiga wuraren da hukumar ta yi ba da takardar izinin kotu ba da kuma ɗaukar buhun masara da ta dinga yi wa matan da ake zargi tana zubawa a mota cakuɗe da maza ya saɓa wa ƙa'idar aikin hukumar. Fitacciyar 'yar TikTok Hafsat Waziri da aka fi sani da Babiyana ko Queen of Update ta bi sahun masu ganin abin da hukumar ta yi daidai ne tare da caccakar sukar saɓanin ra'ayinta.
To ai kaya ne na kowa, kaya ne na kowa, kowa yana iya zuwa Kowa akan me za ku wani fito kuna gaya mana ga zance ga magana? Hizba aikin Allah, aikin ku yana kyau, ku ci gaba daga nan har yau matananu, ba wani kure-mure, ba wanda zai zo ya wani gaya mana ga zance ga magana. Ta ya za a yi ku ce wani wai gashi gashi an ɗauki mata in ba a cicciɓa su ba an tura su? Kaya ne, kowa zuwa yake ya taya, kamar takalmi ne a kasuwa, kowa zuwa yake ya samu daidai da shi ya wannan. Abubuwan da ake a wajen ku inda ƙannan ku ake yi, ku da 'ya'yanku za ku ji daɗi, magana ce ta gaskiya. To ke baƙuwa haure da kika hauro ya gari ya gari, kika hauro daga Sahara kika shigo Najeriya, kika shigo Kano, wai har an zo ana faɗan abu a live kika shigo kina zagin Hizba ko? To kar ki sake, wallahi kar ki sake. Kada in kuma ji, kada in kuma gani. Yau nan su Ola of Kano da ya yake da suna da Popotu suka je ƙasar ku akan abin da bai kai ya kawo ba, aka yi musu shune nan aka kwamushe su. Kin ji mun fito mun yi magana ko mun ce wani abu? Saboda su suka zo kuma kaddarar su ce a haka. Akan me zaki fito kina wani zagin Hizba kina mu fa babu wata shegiya ko yar iska ko kuma dan kutumar bura uba ko wasu ashoshi da za su fito midiya nan su ce za su zo su zagi Hizba mu ƙyale ku don kutumar bura ubanku. Wallahi tallahi ki ja jiki, ki ja tsimman rayuwa, ki san inda yake miki ciwo, maza bisa kanki. Yo ai dama irin wannan sumaman in an tashi da wanda yake da ruwa da tsaki da wanda bayi da shi, duk dama tattarawa za a yi a tafi. Ko kuma kin manta kan cewa an je su an yi bincike, akwai waɗanda aka same su da ciwo mai karya garkuwar jiki, so kike a sake su a al'umma su je su ci gaba da cutar da al'umma, ko ya kike nufi? To wallahi tallahi ki kiyaye ni, hawaii ne yake ta kiyaye ramata, ni ce ɗin nan, kar ki ga na yi sauƙi na yi wannan, girma ne yasa. In gaya miki, girma ne yasa in ka girma ka san ka girma, shi yasa kika ga haƙe kika ma isa ma kika mayan man da magana na yi miki shiru. Ki ci gaba da zama a Tahir din da kika ce room 306 din zai fiye miki albarka. Na rantse da Allah ba ke ba, duk wani mara kunya ko marasa kunya da suka ce za su fito su kalubalanci Hizba a cikin midiyan nan, sai na ci kan babban bura ubansu. Ina nan ba sanyi na yi ba. Ke ki ji shashasha dabba irin ki akuya. Ke yanzu wani zai je ƙasar ku ya gaya miki abin da zai yi hakkin wani fito kina wani zagin Hizba? Kar in kuma ji, kar in kuma gani. Na rantse da Allah duk mace ko namiji da dan daudu da wane ne da zai fito ya ce ya kalubalanci Hizba, na rantse da Allah sai mun tare shi mun ci uban babansa kowa.
Amma Dr. Muhsin Ibrahim, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Facebook, ya ce abin da Hizba ta yi ya yi daidai. Ya ƙara da cewa duk da haka a gaskiya abin da na gani, 'yan Hizba ma sun wuce gona da iri lokacin Operation Yaƙi da Baɗala. Shi ma wani Mustapha Isa ganin beken masu sukar hakan yayi, inda ya ce raina hukumar ne yasa ake cece kucen. Wasu dai fitattu a Facebook ɗin irin su Aliyu Ɗahiru Aliyu na ganin kamun da Hizbar ta yi saɓawa dokokin da suka kafa hukumar ne. Ko a dokar Hisba, bai halatta 'yan Hisba su kamo mutumin da yake cikin hotel ko wani gida keɓantacce ba, ba tare da an bashi search warrant ba. Komai ana yin sa ne bisa sharuɗa da ƙa'idoji.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, fitacciyar 'yar TikTok Ibrahim Kunya ta ragargaji 'yan arewacin Najeriya kan abin da ta kira rashin kishi da sayar da 'yancinsu saboda 'yan kuɗaɗen da ba su taka kara ya karya ba da 'yan siyasa ke ba su. Murja ta yi cacaka ne a wani bidiyo da ta yi wa mawaƙin siyasa Rarara gugar zana kan sukar da yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A bidiyon martanin nata, Murja ta siffanta shahararren mawaƙin da wanda miyar kuka ta gama toshe masa ƙwaƙwalwa, inda ta ce ba dan ba dan ba da ta zuzzura shariya.
Ai shi wannan da ake ta cece ku ce akan sa baki ɗaya kallon mahaukaci nake mai, wallahi ban taɓa mai kallon mai hankali ba. Kuma gashi nan a sannu a sannu gaskiya tana yin halinta. Ni Murja ana mahaukaciya ana mahaukaciya, ta yaya za in zo in wannan subutal kalam ɗin? Wai a haka fahimtar da mutane ake yi, amma ba luggatul da'amatul mawud. Komai ya zo bakin mutum faɗa yake saka tsabar miyar kuka ta gama cika mutum jiki, ba hankali a nan. Ai ni nai uzuri, ai ni ba zan yi raddi ba, ba zan yi ƙalubale ba, wallahi an samu matsala. Kuma maganan da nake so in faɗa ma kowa a nan wurin shine, idan ana ganin mutuncin ka, billahi lazi ka bari wannan damar ta kubuce, uban kowa ya juya maka baya, wallahi sai ka gane Allah da girma yake. Sai ka kwanta a cikin kwata tsabar tashin hankali, ka ce wallahi a katifa lambuwan ka kwanta, a katifar sabuwa amarya ka kwanta. In ana ganin mutuncin ka yanzu gashi nan da tselen tselensa ta ko ina ake ciccinyewa. Wallahi rashin hankali ne. Mana kaga mana of mouth, lugatul kalam wa damsil basirati kalamatul kalami, billahi allazi la ilaha bala'i ne in kana da wannan kasha.
Billahi lazi. Sannan kuma mutanenmu na arewar, kullum ta Allah dai za a zo ana ta faɗan gaskiya, ana ta faɗan gaskiya. Rabbana ya sa ku.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, ana zargin ruwan kuɗaɗen da 'yan siyasa suka yi wa wasu 'yan soshiyal midiyan Arewa da mawaƙan Kannywood ne ya sa suka tayar da ƙura a lokacin bikin zagayowar ranar samun 'yancin kan Najeriya na 2023. A lokacin bikin cikan Najeriya shekaru 63 ne kafofin sada zumunta suka ɗauki zafi, inda jaruman soshiyal midiyan Arewa suka fito suna zargin kafofin yaɗa labarai da ƙin yayata gangamin da suka gudanar kan matsalar tsaro da ke ciwa yankin tuwo a ƙwarya. Bayan makonni kuma, wasu daga cikin magoya bayan gangamin suka riƙa gunaguni da zargin waɗanda suka karɓo kwangilar sun yi musu fafalolo. Wata majiya ta tsegunta wata sabuwa cewa wani fitaccen ɗan siyasar Arewa ne ya ba wasu taurarin social media kwangilar shirya gangamin, ya kuma shaƙa musu maƙudan kuɗaɗe domin ganin abin ya yi nasara. Su kuma sai suka yi kwanciyar magirbi kan kuɗaɗen, suka yaudari sauran takwarorinsu, suka riƙa yayata lamarin bilhaƙi. Irin wannan kwangilar ce aka zargi ta jawo sukar gwamnatin Buhari da
Wata sabuwa.